Lalle waɗanda suka fitine mumine maza irin su Bilal bin Rabah, irin su Ammar bin Yasir, an kaɗa su da azaba da musiba kala kala daban-daban. Malaman tafsiri sun ce daga cikin wannan aka wa fitina ko wanda ya yi da ya ce kai ya bari. Saboda Bilal bin Rabah an kasance ana kwantar da shi reran ya kalli rana, tsakiyar rana, a kawo dutse ƙatoto a azami shi. Manya-manyan ƙurayshawa wannan lokaci irin su Abu Jahal, irin su abin nan, wane ne bin Umayya, aiwa, da sauransu da sauransu, da Umar bin Khattab kafin musulunta wannan lokaci. To duwatsu ake azama bayi nan ga ƙirjin su, suna ga su suna ƙarƙashin iyayen gidansu, kuma ya imani kaga akwai takura sosai. Amma duk da haka Bilal bin Rabah bai gushe yana cewa ahad, ahad, ahad. Ga nan kamar mutuwa zai. To in ba kuma da kissan ba, Abubakar da lawan shi ya zo ya fanshe shi, ya saye shi, ga nan cin nawa bawon yake yi mai iyaka kuɗin da kasan kai mishi. Ya tsaga kuɗi ya ce ko ta ba ya biya. Da ya biya kuma zai cika kuma yanzu ka kama musulunta, ka zama ɗa a yanda